A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yau liman yayi mana wa'azi akan abin da ya shafi wasici na Allah da kuma na manzonsa sallallahu alaihi wasallama. Ya gaya mana cewa farkon wasici da Allah subhanahu ta'ala ya nema a gare mu shine mu bauta masa shi kaɗai, kar mu yi tarayya a gare shi. Sannan kuma wato mu kasance masu kyautatawa ga iyayenmu. Ya ce wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Sannan kuma wannan Ubangiji subhanahu ta'ala ya ci gaba da cewa bizil qurba wal yatama masakin wa ibn sabil. Sannan kuma wato ku kyautatawa wato wanda kuke da kusanci da shi na dangantaka, ko kuma marayu, ko kuma waɗanda suke wato miskinai. Sannan Allah subhanahu ta'ala ya ce wa auful kaila wal mizana bil qisti. Ku cika ma'auni wanda yake na kaili, wanda ake cikawa kenan, ko taiki ko buhu ko kwando ko menene, ko kuma wanda ke aunawa akan mizani, ku cika shi. Saboda duk wannan ku sani cewa Allah ba zai ɗora muku abin da ba za ku iya ba. Amma idan kun ƙi, domin yin wannan abun shine zai sa ku rayu a cikin adalci, cikin gaskiya. Don Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce wa'adilu walau kana za qurba. Wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. In dai za ku yi magana, to ku faɗi magana ta adalci, ko da wanda za ku yi magana a kansa yana da kusanci da ku. Wato akwai magana ta gaskiya, amma kuma ta dace a faɗe ta ko ba ta dace ba. Ba kowace gaskiya ce ta zama dole a faɗe ta ba ko kuma ta dace. Wannan shine abin da ake nufi da adalci. Kada ka duba wai kusancinka da mutum ka faɗi wata magana a kansa don ka zalunce shi ko kuma don ka amfane shi ko don ka amfanar da shi. Ka ji tsoron Allah a cikin lamarinka gabaki ɗaya. Allah ya ce idan kun ƙi yin haka, to ku sani cewa in Ubangiji ya ga dama, in ya sha yuzhibkum wa ya'ti bi akharina. Ya ce in ya ga dama zai iya tafiyar da ku gaba ɗaya, ya zo da wasunku ba ku ba. Ya ce wannan inna Allaha ala zalika wa kana Allahu ala zalika qadir. Wato Allah subhanahu wataala ya kasance mai iko ne akan wannan, ba wani kokwanto a ciki. Dan Allah ya ce zai tafi da mutane waye, to zai ce wai yanzun nan ne fa mutum yana tafiya kaga kawai ya faɗi, shikenan an gama da zancensa, ba dole sai ya jinya ba. Kamar yadda jama'a gabaki ɗayanta in Allah ga dama zai iya tafiyar da su a lokaci mai tsawo ko a ƙanƙanin lokaci. Kawai a turo wuta ko ambaliya ko kuma a haɗa su yaƙi, su kashe junansu a tsakaninsu, su lalata ƙasashensu da gidajensu kamar yadda muke gani, ko girgizar ƙasa, duk gashi nan, Allah ya kiyaye mu. Ko kuma me kawai irin yadda aka ɗora mutane talauci da tsada da zai ringa zuƙe mutane a sannu a hankali. Kaga kowa, mutane da yawa sun fita daga hayyacinsu, mutum ba da lafiya, baya da halin da zai sayi magani, haka zai ringa galabaita har ya gaji ya faɗi ya mutu. Duk wannan hanya ce da Allah ke tafiyar da mutane. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu nemi Allah Ubangiji ya tsare mu, kuma mu nemi Ubangiji subhanahu wataala ya sa mana albarka a cikin rayuwarmu, mu yi biyayya a gare shi. Haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi irin waɗannan wasici wanda suke kusankwacin wato wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa. Qul ta'alu atlu ma harrama alaikum rabbukum. Manzo Allah ya ce a cikin Alƙur'ani Allah ya faɗa, ku zo in karanta muku abin da Allah ya haramta muku. Ya biya mana kwatankwacin irin wa'yancan bayanan da muka yi a gaba. Kuma sannan liman yake faɗa, Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi Yahaya a cikin wa'azinsa da ya tara mutane yake musu huɗuba, ya gaya musu suma, ya ce da su ku bauta Allah, kar ku yi tarayya da shi. Ku sani cewa wanda ya tarayya da Allah kamar misalin mutumin ne da ya ɗauki ruwan dukiyarsa na zinari ko na azurfa ya sayi gida, sai ya zo ya ce wannan gida na bawana ne, ni kuma zan zauna a gidan bawana, wannan haka za ta yiwu? Ya ce ba za ta yiwu ba. Ya ce ku yi riƙo da azumi, saboda azumi kamar mai yin sa ƙanshin almiski yake, kowa yana son sa kamar yadda kai ma kake son ƙanshin almiski. Ku yi riƙo da sadaka, saboda ita tana fansar mutum ne, kamar an ɗaure mutum ne a bayansa, to a ce ya bayar da wani abu ya fanshi kansa, to kamar haka sadaka take fansar mutum. Ku yawaita ambaton Allah, domin wannan yana kawo nutsuwa a cikin zuciya. Sannan kuma abu na biyar wato da Annabi Yahaya ya faɗa mutanensa shine wato sadaka, azumi, yawwa, ya ce da su su ringa yin sallah. Ya ce ita kuma sallah wato tana tafiyar da alfasha da munkari. Wannan duk wa'azi ne wanda ya kama da irin abin da yake cikin addininmu. Kuma liman ya mana kira da Mu kula da girmama wannan wata. A cikinsa akwai watan, akwai azumin Ashura da Tasu'a, kuma Allah ya yi addu'a ga annabawa da suka gabace mu, ya yi kuma ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mu ma ya umarce mu da mu yi. Allah kuma ka ba mu ikon yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman a ranar Juma'a.